Ga kira shi wala daga ko.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kamar ta yanke.
To, kamar yadda na faɗa, a ci gaba da bayani kan haƙoƙin Ƙur'ani, jiya mun ambaci haƙoƙi nawa? Na'am? Jiya haƙoƙin Ƙur'ani na ambaci nawa? Guda biyu na ambata. Imani da shi da kuma karanta shi. Domin Allah ce wa an atul Qur'an. Yawwa, to haƙƙin Ƙur'ani na biyu kenan. Haƙƙin Ƙur'ani na uku, wato yin shuru in ana karanta shi. Al-insatu wal isgha wal istima' inda qira'atihi. Idan ana karanta shi to dole kai shiru. Domin Allah ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To ashe yin shiru wajibi ne. Ana karatun Qur'ani mutum na magana, wannan sabon Allah ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Karatun Qur'ani na uku, sauraron sa da sa kunne idan ana karanta shi. Mun faɗa ko? Al-insat wal isgha inda tilawatihi wa qira'atihi. Wannan haƙƙi ne, wajibi ne akan duk wanda ke sauraron karatun Qur'ani. Sannan haƙƙin Qur'ani na nawa kenan za mu ambata? Na huɗu shine kuma tadabburu ma'ani ayatihi. Wai ka lura da ayoyinsa, mai Allah ta'ala yake cewa. Mu riƙe huɗu kenan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Tadabburu ma'ani ayatihi, wato la'akari da ayoyin Qur'ani. Idan Allah ta'ala ce kaza, me ayat take nufi? Shi ma wannan haƙƙi ne na Qur'ani ka ba shi lura, domin Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Littafi ne da muka saukar da mutane su dinga lura da ayoyin sa. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina?
To kaga wannan shine haƙƙi na nawa? Haƙƙi na nawa?
Na huɗu.
Na huɗu. Ko imani da shi, karanta shi, yin shiru idan ana karanta, Allah ne ya faɗa. Sannan kuma me muka ce? Tadabburi. Misali, afala yanzuruna ila libili kayfa khuliqat. Mutane suka kalli raƙumi mana. To sai kai ka ce to ya raƙumi yake ne? Tadabburi kenan. An gane ko? Wa fil ardi ayatun lil muqinin, cikin ƙasa akwai aya. Kaga tadabburi kenan. Da fata an gane? To wannan, na'am.
Assalamu alaikum.
Lura kenan. Dole a lura da waɗannan abubuwa ɗin. Haƙƙin Ƙur'ani na biyar bayan tadabburi, sai ka je ka koyo shi. Koyo Ƙur'ani haƙƙi ne. In dai zan je in koyi Turanci, in koyi political science, in koyi chemistry, in koyi kaza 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 da balaga, to koyon Ƙur'ani shine wajibi ga musulmi. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina?
Daga jihar Yobe, Gaidam Local Government.
To, wa ke magana? To, masha Allah, Malam yana sauraron ka.
Yawwa, to muna jin daɗin wa'azin da yake yanzu haka muna kallon da ke bari kira shi ba da dubun gaisuwa ta Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai ƙwazo sosai.
Amin, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya da yaɗuwan arziki mai alkhairi.
Ana yana jin, Malam yana jin ka.
Yawwa, arama na ce muna jin daɗin wa'azin ne yanzu haka muna kallo shine muka ce bari mu kira.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha. Mun gode ƙwarai da gaske. To, haƙoƙin Ƙur'ani kenan na ambaci guda huɗu, ina fata kuna bi na. Imani da shi, karanta shi, saurare. In ana karatun Ƙur'ani kana surutu?
Aljannu ma da suka ji ana karatun Qur'ani, falamma hadaru qalu ansitu. Sannan na huɗu ce da ku mai tadabburi, mai Allah ke cewa. Sannan na biyar, je ka koyo shi. Na shida, ka koyar da shi. A gana mun samu haƙƙi shida. Me yasa muka faɗi wannan?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Sunana Shatima Hassan, ina kira daga Lagos.
To masha Allah Shatima, Malam yana sauraron ka.
Da farko ina gaishe da malam.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, yace a cikin wannan hali da ake ciki, kamar alal misali a nan Lagos mun fuskanci akwai wa'yanda saboda halin da ake ciki cewa saboda ba su da shi, ko sun ga motan kayan mutane na tafiya, suka sa wawa suka ɗibi kayan wani alhalin ba nasu ba ne. Jin shi ne a shugabanni sun kulle su. Saboda haka malam, me hukuncin wannan abin da suka yi?
Yana cewa barakallahu fikum, saboda halin da ake ciki na mutane na gida a kulle, ba su da abin da za su ci, suka zo kila sun fito suka ga mota cike da kaya, kila na abinci na wani, suka daka ma motar wawa, suka dinga kwasan ganima kamar da ake cewa, kuma hukuma ta kama su ta garkame su.
Fatan malam zai sha ruwa lafiya.
To, in har wannan abin ya tabbata sun yi, to sun yi kuskure, don ba daidai ba ne ka ce da ni dukkaninsu ne suke da talauci da rashin abin da za su ci. Kawai kila dai an ga banza ta samu ne, la'alla kuma wani kila ko yana jin haushin dukiyar wani, amma ba za ka ce dukkaninsu ne suka yi tarayya wajen matsanancin talauci. Yanzu idan mutum na da yunwa zai halaka in bai ci ba, ya je hotel inda ake sai da abinci, ya ce a samun abinci, ya ci ya ƙoshi ya yi nak, sai ya miƙe, ina kuɗi? Ya ce wallahi ku yi haƙuri, ba da kuɗi, wallahi talauci ne zai kashe ni. In ya tabbata yunwa ce, babu komai, a ƙyale shi. To amma ka lura da ya ce a bashi abincin, sai ce a sa masa da nama da man shanu. To kaga nan sata ya so, saboda in dai da gaske yunwa ce, to sai da man shanu, sai da nama. Saboda haka shari'a tana da mizaninta. Hukuma ita ya kamata samar da abinci ya wadaci mutane don ba za su yi wancan mummunan aikin ba. Da haka idan hukuma ce ba ta sauke nata nauyin ba, waɗanda suke da dalili na su yi wannan mummunan aiki na kwashe dukiyar mutane, to laifin na kan hukuma in ya tabbata sun yi da dalili. Idan ku kamar da na faɗa, a ba zai yi ka ce haka ba, to a tantance a gano waɗanda dama sun nemi ganima ne a hukunta su, waɗanda kuma tabbas ya tabbata talauci za suka yi haka, shikenan ai musu uzuri, hukuma ta ɗau mataki na ba mutane abin da za a ci. Waɗanda kuma aka ce an turo abinci ko Kano ne ko ina ne za a raba, su tsoraci Allah, abin ya kai ga waɗanda ke da buƙata, suna nan a jibge a garin nan. Idan wani ya mai da shi hanyar samu, la ilaha illallah. Saboda muna da mummunan hali, akwai lokacin da a baya buhunan dabino ne fa za a kai arewa maso gabas, sansanin gudun 'yan hijira, an gane ko IPD ake cewa ko menene, amma sai da aka sace dabino saboda bakar zuciya na wasu daga cikinmu.
IDPs.
Wani jiya yake gaya min irin wannan abincin kawai za a kai, shi yasa wata hukuma aka ce ta ɗau mataki, abinci kawai za a kai daga wurin da aka kwashe inda gwamnati ta tara, kafin a tafi an samu wasu daga cikin kayan an sace su. Mu ne ke da mugun hali wani lokaci, sannan kullum mu ce kuma gwamnati, gwamnati, gwamnati. Gwamnatin nata rawan, kai ma da taka rawan, haɗuwa ake a taimaka ma juna. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya alhamdulillah. Wa ke magana kuma daga ina? Daga ina? To Malam yana sauraron ki, amma ki daga murya.
Ka ɗaga murya.
Da farko dai zan ce Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan tambaya ta shi ne a kan jinin haila.
To Malam yana sauraron ki.
To, ina yin al'ada tana kai irin kwana 5. To shi ne sai na ga ta ɗan rikita min sai irin haka.
Kai kana ji kuwa?
Amma da
Inda za ta ɗaga murya, inda za ta ɗaga murya sai mu abin nan, ba ma jin sosai.
Murya maganar ta yi ƙasa, ta ɗaga murya sosai ba a ji.
Ok, to shi ne in maimaita kenan.
Eh, maimaita sai ki ɗaga murya.
Na ce ni ce na je asibiti aka min allura family planning, to daga nan shi ne kuma ta ɗan bani matsala. To shi ne ta ɗan take sa jini ya rikice. To shi ne nake tunanin ya matsayin
To baiwar Allah, in na fahimce
gaba da azumi ne ko?
ki tare da ba mu ji bayananki duka ba, don murya kwata-kwata ba ma jinta sosai. Amma daga ɗan abin da muka rairaito, kina ji na?
Eh.
Ke ce kika je aka yi miki allura na family planning, ko?
Yawwa, eh.
Daga nan kuma sai wannan ya rikitar miki da jininki.
Haka ne.
Da can kafin ki je ki yi, kin nemi hukuncin shari'a kan yi ita kanta alluran tukun?
Eh, lafiya lau nake yanzu.
A'a, kin je kin ce gafata malam, menene hukuncin in je a min alluran family planning, ina son san hukuncin Allah tukun kafin ki. Kin ga kila biki tambayi hukuncin Allah ba. Kawai dai ke dai kin je kin yi abin ki ne, da abin ya zo miki da rikitarwa shine kuma kike neman malamai yanzu nan, ko? Mai lahallari kuma ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Duk aiki sai ka fara sanin me hukuncin Allah. Da yawa mata suna irin wannan tambaya, sai su je an mana allura na family planning, to jinin mu ya rikice. Da can me yasa ba su tambayi malaman ba tukun? Ai ya kamata su nemi sanin hukuncin Allah kan ita kanta wannan allurar. Ba su yi ba tunda suna buƙata sun je sun yi. Yanzu da rikice ne kuma suke tambayi na malamai. Kaga nan akwai rashin ba shari'a kima. Wannan na faɗa ne a matsayin wa'azi da jan hankali ga masu irin wannan hali, wanda ‘yar uwa mai girma ke ma kin yi irin wannan abu ɗin. To amma duk da haka kuma musulmi ya nemi mafita daga Ubangiji ai daidai ne. Shi yasa ina taya ki murna da kike ƙoƙarin neman mafita, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan jinin ya rikice miki shikenan sai ki bar shi, ki duba ki ga wato yanayin. Idan wannan jini na idan allurar, sai ki bari ki gani tasirin allurar ya ƙare. Ki daina wannan allurar ki bar shi, saboda maganar family planning wani shiri ne, wani abu ne wanda yake ba mu san da shi ba. An kawo ne wanda gashi kuma sai ya zo ya intervening, ya yi interfering da harkar jinin haila irin ta mata. To tun da jini ke na rikicewa, to sai ki koma zuwa ga al'ada ki da kika saba sani kafin shi ita wannan allura ɗin. Kwana nawa kike yi? Sai ki zauna adadin wannan kwanakin. Ba ta ji sosai.
Ta ce 5 days take a farko.
To tunda kina yi kwana 5 ne, kina ji na?
Eh.
To ki dinga ki zauna kwana 5 ɗinki kawai, shikenan. Tunda ya rikice miki yanzun nan, to sai ki zauna kwanakin da kika san dama can kike yi. Kwanan ki biyar biyar, shikenan magana ta ƙare.
Yanzu ya matsayin azumi na?
Na'am?
Ya matsayin azumi na?
A'a, idan kika zauna kwanaki 5 ɗin da ainihin kika yi, kin fahimce ni? To shikenan ba za ki ba shi hukuncin jinin al'ada ba. Azumin ki sai ki ci gaba da yi, domin kin yi zaman da ya kamata ki. Kuma daga yau ina fata kun ƙara lura da irin, ina fata ku lura da irin abin da ke jawo wa mata.
Da azumi kenan?
A je a jango abu ya rikita jini, a zo ana ta yawan tambaya, amma lokacin da za a yi ba a tambayi Allah a ji hukuncinsa ba. Allah ya sa kin gane.
To shi ne nake zan ci gaba da azumin yanzu ko kuwa
A ki ci gaba da muddin kin yi zaman ba kina kwana biyar biyar ba ne duk wata?
Eh.
To ki yi zaman ki kwana 5 da kika sani.
To shi kenan.
In kika yi kwana 5 ɗinki, ki ci gaba da azuminki. Abin da ya biyo baya ba jini ba ne kuma, ki ba shi hukuncin ba jini ba ne. Domin lokacin da kika yi Allah ya rubuta miki da ya zo gashi kin yi. Wannan wani abu ne ya biyo baya ya rikita miki lissafi. Allah ya kyauta.
Eh, an tsaya na shida.
Haƙƙin Ƙur'ani na nawa?
Na shida.
Na farko na ce me?
Imani.
Na biyu, na uku,
Karanta shi. Karanta. Sauraro.
sauraro in ana kara magana. Na huɗu ko na tadabburi.
Tadabburi.
Na biyar, koyo shi.
Koyowa.
Na shida, madalla.
Koyo shi. Koyar da shi.
Shida kenan.
Eh. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Wa ke magana kuma daga ina? Na ɗaga sauti, ba a ji sosai. To, Shafa ce. To, Malam yana sauraron ki.
Ina tambaya ne a kan na gama sauke Ƙur'ani, ina so in sauke a wannan watan Ramadan. Ina bin, ina sa audio ina bin Ƙur'ani. Kuma a hakan nake ji har in ga na ƙare. Inda na iya in karanta, inda kuma ban iya ba kawai in saurara. To ya matsayin karatu shi ne nake so in sani.
Yana da kyau, tana son ta sauke Ƙur'ani kuma wannan wata ne na Ƙur'ani. Duk mumini yana buri, yana sha'awa a ce ya sauke Ƙur'ani a wannan wata, ko da ma sau 5 ne in zai iya. Allah ka ba mu ikon haka. To ita kuma abin da take yi, takan sa ne ta saurara ko? To wannan yana da kyau, domin idan kika sa karatun malami kina bi a hankali tiryan tiryan, to sai dai abin da nake so, in za ki sa ki saurara, to ki tabbatar ba inda ana da yawan surutu ba ne, a ba Ƙur'ani haƙƙinsa. Ki yi ƙoƙari in zai yiwu ki keɓe, ki samu awa 1 a keɓe, yara su ɗan kauce in akwai yara a gidan, saboda a ba Ƙur'ani haƙƙinsa. Zan ba ki shawara ki yi alwala, ki ci aswaki, ki fuskanci alƙibla saboda girmama littafin Allah. Saboda haka kina bi, kina da lada kamar kin yi sauka ne, ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.
An tsaya a na shida.
Haƙƙin Ƙur'ani na biyar da shida, wani hadisi ne ya tabbatar da haka. Hadisin Sayyidina Uthman ɗan Affan a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku gaba ɗaya wanda ya koyo Ƙur'ani ya koyar. To kaga ya koyo, okay, ashe a koyo shi haƙƙi ne. Ya koyar, a shi ma haƙƙi ne. In ka haɗa da haƙoƙin nan guda huɗu a baya, ga biyu nan, mun samu haƙƙi nawa? Mun samu haƙƙi nawa? Haƙƙin Ƙur'ani na bakwai, da'awatun nasi ilaihi, ka kira mutane zuwa gare shi. Domin Allah ce, wa dhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, ka wa'azci mutane da Ƙur'ani. Kar ka kira ni zuwa ga ra'ayinka ko tunaninka, kira ni zuwa ga littafin mahalicci na, dan shi yayi ni. To wannan muhimmi ne, kiran mutane zuwa ga littafin Allah. Haƙƙi na nawa kenan? Na bakwai. To.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina?
Khalifa nake magana daga Sokoto.
To, a ɗaga sauti, Khalifa. Malam yana sauraron ka.
To don Allah tambaya nake, kamar yanzu idan kana azumi sai baka da lafiya, sai aka ce ka karya azumi, ya halatta ka karya ko bai halatta ba?
Khalifa yana tambaya daga Sokoto cewa mutum ne yake azumi kuma ba shi da lafiya, sai aka ce ya karya azumin, ko ya halatta ya karya azumin? Ito ai yanayin jikinka shi zai ba da labari ai. Yanda kake ji shi zai ba likita ya binciko, e girman ciwon ya kai gaskiya kana. Misali, akwai masu ciwon alƙurh, ƙurhul, me ake ce da shi, ulcer ɗin nan, gyambon ciki. Akwai wanda gyambon ciki ulcer yakan yi muni ta yanda wallahi mutum ba zai iya jure azumi ba. Da ganin mutum kai ka sani, likita ce kai karya azumi, da gudu sai ka karya. An gane? Amma ba kawai da ka tashi daga yan mashishara, daga yawan atishawa ka ce bari karya azumi ba. Saboda haka ya danganta. Saboda haka idan likita ya auna ka, aka ɗauki BP, aka ɗauki pressure, aka ɗauki kaza kaza, aka ce eh, gaskiya yanayin jikinka nan ba za ka iya azumi ba. Tunda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, to shikenan, wanda ba shi da lafiya karya azumin ka, in ya so karama nan gaba. Saboda haka eh, za ka karya in baka da lafiya, in an tabbatar ba bisa son zuciya ba. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Ina gani tambayoyin sun kare, a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.